A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya sake da mu a wannan rana ta Litinin a cikin tashar ku ta Bestseller Channel, a kuma cikin shirin kiwon lafiya, inda muka yi muku alƙawari a satin da ya gabata za mu zo muku mu feɗa biri har wutsiyarsa. Ga magani a gonar yaro, amma fa yaron bai san iya abin yake ba. Inda muka ce muke muku bayani akan abin da ya shafi kanamfari, inda muka ce yau insha Allah za mu zo da yar uwa kallabi tsakanin rawana, inda za mu feɗa birin har wutsiyarsa akan abin da ya shafi kanamfarin, abin da ya shafi amfaninsa ga 'yan uwa mata. Saboda haka ina mai farin cikin gabatar muku da Maryam Shehu Umar. Maryam.
Masu sauraro, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Wato kamar yadda muka yi muku bayani, yau shirin gaba ɗaya ni da ita muka zo domin abin da ya shafe su ne. Kan san an ce dillalin wada shi ya san kuɗin jariri, ko ba haka ba ne ba?
Haka yake.
To yau ya kike ganin za mu tattauna, ya ya kamata a fito da abubuwan? Tunda kin ga a baya mun fito da abubuwan da suka shafi kowa da kowa ne, yau muka ce ya kamata mu fito da abubuwan zalla akan abin da ya shafi kanamfari, abin da yake taimaka muku, tunda ke kin fi ni sanin abin ma.
Masu kallon mu, ko in ce masu sauraron mu, yan uwana mata, ina so mu dan janyo hankalinku kaɗan akan ku saurare mu da idan basira, ko kuma idan da halin ɗauko takarda da biro, inda duk abubuwan da muka faɗa amfaninku ne, amfaninmu ne gaba ɗaya, inda za ku muke so ku dinga rubuta abubuwan da duk kuka ga mun faɗe su a cikin wannan shirin. Ko ya kace, Musa?
Wannan gaskiya ne.
Saboda kaga idan suka rubuta, ƙarshen ta wani abu za mu iya faɗe shi ba tare da ko suna gurin ba.
Hajiya Maryam, shi ai abin da ake magana a nan shine ba ma sai sun ɗauko takarda ba, tunda kina da yar data ki yar uwa, kana da yar data ka ɗan uwa, za ka iya ɗauko wa matarka. Duk inda aka yi wannan shirin, tunda a cikin channel ɗin Musa Bestseller Channel yake aje, ko kana nan ko baka nan, da ka zo ka binciko shi, duk lokacin da ake da buƙatar sa za a iya fito da shi a kalla. In ma ba za a shiga YouTube ɗin koyaushe ba, sai a in an kalla ɗin an ji bayanin, sai a yi downloading ɗinsa a sauke shi, domin abu ne mai muhimmanci ga 'yan uwa mata. Saka ina ganin yau kamar mu ɗebi abubuwa kamar guda biyar wanda za mu feɗa bayanin su irin yadda yake taimaka 'yan uwa mata wurin yin wannan abun nan ba. To bara mu fara, tunda abin da ya naku ne, amma ni ma in shiga cikin kuɗin zama nakun ko.
Gaskiya kam.
To aka ce kanumfari yana taimakawa wurin rage ciwon mara ga mai ciki da kawo haihuwa da wuri. Ashe haka abin yake? Dama na fara bayani tun wancan karan. Ƙwarai ƙwarai kuwa. Na fara bayani tun wancan karan. To kin ga yana da kyau a ce a wannan gabar mai ciki ta kasa kunnanta ta ji irin amfanin da duk da mun yi shi a baya ɗan takaitacce, gashi kuma za a fito da shi dalla dalla. Yanzu aka ce yana taimakawa gurin rage ciwon mara ga masu cikin. Kin san normally zaki ga masu cikin suna fama da ciwon mara, ya murɗa nan ya murɗa nan. To kanumfarin yana rage wannan raɗaɗin ciwon maran kuma da kawo haihuwar da kusa, kamar yadda aka yi bayani a baya. Aka ce kanumfari yana hana mai ciki ciwon mara, yana kuma taimakawa wajen haihuwa da sauri. Kin ga ya za a yi amfani da shi? Shine muka bayani muka ce za a jika shi ne. In an jika shi sai a ringa amfani da shi, a ringa shan safe da rana da daddare.
Ƙarin bayani akan abin da Musa ya faɗa, ya ce shi kanumfari yana taimakawa mata masu naƙuda, ko in ce mata masu ciki. Ba wai iya lalle su matan ba, akwai 'yan mata musamman za ku ga akwai mace wanda kafin ta aure tana fama da ciwon mara ko irin wannan lalura lalura, to za ta iya amfani da wannan kanumfarin ta jiƙa ta rinka shansa, yanda shi ma zai kamar yadda zai wa mai ciki amfani, ita ma mace budurwa wacce take fama da lalura na ciwon mara ko a ce period, shi ma zai iya mata amfani. Sannan ƙarin bayani akan wannan na biyu, mace za ta iya samun dabino. Idan ta samu dabino, za ta iya cire ƙwallayensa. Idan ta cire ƙwallayensa, sai ta shanya shi a rana. Wannan shanyawar da za ta yi a rana, ba wai an ce a'a ta ɗauko shi kawai ta shanya shi a rana ba, a'a. Idan ta ciccire farko, ta ciccire shi dabina, ta cire shi wannan ƙwallayen na ciki, za ta shanya shi ne a rana tsawon lokuta, tunda za ta rinka yi tana dubawa har lokacin da za ta ga alamun ya bushe. Bushewar idan ta ɗauka ta ɓalla shi a hannu, za ta jiye ƙarfi, yanda idan ta saka shi a turmi zai iya dakuwa. Idan ko har tsawon idan yanda ta gani cewa ya bushe, ta zuba shi a turmi, ta ga ta daka shi, ta ga bai dakuwa ba, za ta iya ɗaukansa ta mai da shi tire, ta sa shi a rana ya daɗa bushewa. Idan har ya kai wannan lokacin da ya daidai kai daidai bushewar, to za ta iya haɗa shi da busasshen Za ta iya haɗa shi da busasshen kanamfari, sai ta dake su, ta rinka shan sa da madara. Kaji, wannan shine kaɗan daga cikin ƙarin bayani akan abin da ya shafi dabino da kuma shi wannan kanumfari, shine wanda shine Ummul aba'isin din abin da muke tattauna da shi yawwa akan yau.
Ƙarin bayani na kanumfari ba? Darasin da muke tattauna a kai ba? Wato gaci zan ɗauko 'yar uwa mace, tunda ni ai ba mace ba ne, watakila ita ta fi a shi ne.
Eh, to haka ne.
In ni kaɗai ne wani abu ai ba zan iya, tunda ku kuka san abun ku.
Ai ba za ma ka iya faɗarsa ba.
To babu laifi. Wato ga magani a gonar yaro kenan, amma yaron ya kasa ganewa. Saka ku kasa kunnen ku da idan da kunnen basira, ku ji bayanin da ake a tashar ku ta Best Seller Channel akan YouTube. Ku da abin da muke so da ku kurin ku kasance masu yi mana subscribing, ku yi mana liking, kuma ku sharing ɗinsa to ƴan uwa domin su ji su ma su amfana. Wannan yana da matuƙar matuƙar muhimmanci, ilimi ne. In ka ɓoye shi ka yi wa kanka, amma in ka bayyana shi, me bayyana shi shine ka tura wa ƴan uwa masu wannan matsalar su amfane shi, shi ma ka yi jihadi kuma ka taimaka. Masha Allah. To Hajiya Maryam, wannan shine bayanin da muka ɗauko akan abin da ya shafi kanumfari na farko ba? Yawwa, so sai mu je na biyun mana.
To na biyun dai, mata yan uwana, duk dai ku dai akan ku dai ake ta magana.
No. Wannan bayanan ba?
Kwarai kuwa. Shi dai zan iya cewa dai kusan dai magana tun da akan mata ake, shi dai ɗorawa kawai shi yake yi.
Gaskiya ne. Na'am. Sosai kuwa. A'a, ni ɗan ɗori ne.
Ɗorawa yake. Tunda yawwa, tunda abin da ya shafi mata, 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 duk dai koma menene dai akan ku ake magana.
Gaskiya ne.
To sai dai a ce zaki iya samun kanumfari, rake, jinja wanda ake ce masa citta.
Haka ne.
Yawwa, in kika samu za ma ki iya haɗa shi da zuma.
Haka ne. To babu laifi, in kika same shi sai ki dafa da raken da sauran kayayyakin da aka faɗa.
Ƙarin bayani na gwaranka.
Amma in kika tashi kamar minti 30, wannan bayanin da kika ce a samu kanumfarin da rake da jinja ɗin jinsin ko kuma da zuma, to za a samu waɗannan abubuwan ne sai a dafa su aƙalla su kamar minti 30. Eh, minti 30. Kar ki saurin cewa da tunda gas ɗin ki haƙuri zaki.
Sannan yan uwana mata, wai da aka ce dafuwar minti 30, kafa ki je ki kunduma ruwa a ciki. Yawwa, duk da dai kanumfari dai yana da irin a ce bauri bauri ko irin dan ɗaci, yawwa, yana da zafi.
Yana da ɗan zafi ba? Eh, sosai kuwa.
To kaki je idan kika kunduma ruwa wajen dafuwan nan, kin kashe masa amfanin.
Gaskiya ruwan za a sa shi daidai misali ne.
Ɗan daidai daidai da yawan kanumfarin da kika samu da kuma yawan cittar. To cittan za a iya amfani da ɗanye ko busasshe.
Gaskiya ne.
Ko idan kika samu ɗanye za ki iya daddake shi kaɗan a turmi.
To
In kuma busasshen ne shi ma zaki, saboda ya fi amfani in ka dake shi, saboda kan ruwan ya ta tafiya.
gaskiya ne. To Hajiya Maryam, in an sauke shi ya yi kamar minti 30 ɗin nan ya huce, sai a samu shi raken sai a matse ruwan a ciki. In kuma Allah ya sa kina da yanda zaki samu matsatsen raken, sai ki zuba ruwan raken a cikin wannan dahuwar da kike kanumfarin da sauran bayanan da muka yi, sai ki samu zumar ki, sai ki zuba zuman nan a ciki. In kin zuba zuman nan a ciki sai ki ringa sha. Eh, ki mai da shi ruwan shanki. In ki mai da shi ruwan shanki, ya zaki ji?
Amma fa 'yan uwana mata, ƙarin bayani akan abin da Musa yake faɗa. Kafa ku bashi ya huce.
Gaskiya ne.
Ba a bari ya huce.
Ya ɗan a'a ai
Duk wani abu da za a yi a ce dai da ɗan ɗumi-ɗuminsa, yawwa, da ɗumi-ɗuminsa ya fi daɗi.
da ɗan ɗumi-ɗuminsa. Ƙwarai ƙwarai kuwa. To wai in an yi me amfanin sa ne, me yake yi ne?
Matuƙar sauƙar da ni'ima da ƙara sha'awa da daɗi ga mace.
Da kyau.
Wasu kuma za su iya sa mazar ƙwaila a ciki. To shi mazar ƙwailan kun san rufi biyu ne. Idan kuka tashi za ku iya amfani da riɓi ɗaya, idan kuma za ku iya, saboda kai zaƙin ya yawa. Idan zaƙin ya yawa to za ta iya ɗan ƙara ruwa kaɗan a ciki. Idan kuma zaƙin ba za ta iya sa, ko kuma ko ta sa guda ɗaya ko ta sa guda biyu. Amma idan zaƙin ya mata yawa za ta iya sa ruwa a ciki.
Wato wannan bayanan da kika yi yana ƙara ni'ima, yana saukar da sha'awa, yana waye. Wato kin ga in ba ke ba ni na san wannan abubuwa abu kun naku ne, sirrin ku na mata, dole sai da ɗan gari akan ci gari. Wato ƴan uwa mata, kun ji irin sirrin da kanumfari yake gare ku. Wannan shine bayani na biyu a cikin bayanan da muka yi ko? To saboda haka sai ku kasa kunne ku ji me za mu kasance a na gaba. Sai bayani na uku, abin da ya shafi shi dai kanumfarin nan ga ƴan uwa mata. Eh, ku ɗin ai bai sai lacin ɗin ba sauƙi ce, duk abin da zai taimake ku ai kuma namu ne, mu ma naku ne, iya wuya ana jone. Saboda haka ki samu kankanarki mai kyau, in son samu ne ki sami mai yashi, sannan ki da kanumfari in ya same ta ki zuba riɗi a ciki idan kina da shi, sai ki niƙa shi sosai da sosai. Na ce kanumfari, kankana da riɗi.
In kina da shi, in baki da shi kuma ki ma dai samo shi ma, me riɗi ne, nawa ne ake sai da shi? In kin samo shi sai ki haɗa, sai ki niƙa su. In kin niƙa su sosai, in kin juye, sai ki zuba isasshiyar madara. Bayan da kika dafa shi ya dahu, kin juye shi a mazubin da zaki mai tsafta mai inganci wanda zaki rufe shi ki ringa amfani da shi, sai ki zuba isasshiyar madara. In kin zuba isasshiyar madaran nan sai ki ringa shan sa lokaci zuwa lokaci. Wannan faɗin ba wai ana magana sai mata aure bace ba, a'a, har da 'yan mata mu especially, amma mun fi mai da hankali wannan akan abin da ya shafi matan aure. 'Yan matan kuma babu laifi lokacin da ko kuwa Hajiya Maryam?
Su ma 'yan matan masu shirin shiga daga ciki, yawwa.
Shi ne shiga daga ciki Irin su waɗancananka. Ƙwarai ƙwarai kuwa. To saboda haka wannan shine bayanin mu na uku, abin da ya shafi kanumfari, ko ba haka ba ne, Hajiya Maryam?
Eh, haka ne. Amma shi riɗin idan kika same shi, sai fa kin gyara shi, kin bushe, kin tsitsince waɗannan datti-dattin da ke ciki, sannan za ki yi amfani da shi. Sannan wannan kankanan, idan so samu ki samu mai yashi, tunda kankana suna suka tara. Wannan kankanan da kike gani mai yashi ya fi amfani a jiki, shine ma asalin kankanan da aka fi so a yi amfani da shi. Kar ki cire ƙwallayen.
Wato gurin wannan haɗin naku na mata kenan.
Yau. Sannan kar ki cire ƙwallayen, idan kika tashi fere shi har ƙarshe, idan da hali ma wannan can farfarin nan wanda na cikin ƙasar kankana ki haɗa da shi. Sannan shi 'ya'yan goji, in aka ce 'ya'yan goji ana nufin 'ya'yan kabewa.
To fa.
'Ya'yan kabewa wanda da turanci ake ce masa abin nan, pumpkin, abin nan, Pumpkin, yawa, Pumpkin seed.
Pumpkin ba? Pumpkin seed ba?
Suna ƙara wa mace sha'awa da daɗi. Ana busar da shi ko a daka da madara sai a rinƙa sha. Sai aki iya haɗa shi da kanamfari. Idan kika haɗa shi da kanumfari, shi wannan 'ya'yan kabewar idan aka ciccire shi, busar da shi ake. Idan aka busar da shi, shi ma zaki iya yi kamar yadda zaki iya daddaka, kamar irin bayanan da muka yi a baya. Zaki iya dan sa shi a turmi kaɗan, ki ɗan daddake shi. Idan kika daddake shi sai ki haɗa shi da shi kanumfarin, sai ki rinka sha da madara.
Wasu kuma suna magana ai za a iya haɗa shi da wannan 'ya'yan kankana.
Eh, za ta iya haɗa shi da 'ya'yan kankana, amma idan ta haɗa shi da yawa, in ta haɗa shi da 'ya'yan, za ta iya haɗa su gaba ɗaya ta shanya shi ya bushe.
Da kuma madara ba? Gaba ɗaya ba? Wato in aka haɗa shi da shi 'ya'yan kabewa ɗin da kanamfari, sai a haɗa da dakakken 'ya'yan kankana, sai kuma a haɗa su da madara kenan kike nufi ba?
Eh, sai a rinka sha ba.
To kuma ai bayan wannan ma yana wanke dukkanin dattin jiki. Eh, dattin jiki na ɗan adam ba. Sannan kuma ki dafa shi wato 'ya'yan kabewa ɗin goji daidai wanda zaki iya sha, wanda zaki iya shanyewa. Kar ki dafa shi irin ya zama yawa aji shi.
Yayi over, ya zama yayi yawa.
Shi ana son ai amfani da shi ne lokacin da za a sha shi, a dafa shi daidai yanda za a iya sha. In an shanye, lokacin da aka tashi sai a ɗora a dafa na gaba ba.
Kamar idan na fahimce ka, irin daidai iya daidai wanda za a iya sha shi kawai za a amfani da shi.
Sosai kuwa.
Ka a zo a dafa shi yawa aji.
Eh, over ba. Za a haɗa da 'ya'yan kanumfarin da kake da muka bayani, sai kuma 'ya'yan kabewa din, sai kuma 'ya'yan su kankana, sai a haɗa da madara, sai a daka shi. In an daka su gaba ɗaya sai kuma a dafa shi, sai kuma a ringa shansa da madara, sai a ringa shansa.
Duk sanda aka tashi amfani da shi, daidai iya wanda kika san zaki shanye, iya shi kawai zaki dafa.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Yawa, in yanda in kika dafa shi gaba ɗaya zaki shanye shi. Duk sanda kuma kika tashi na biyu zaki ƙara, to iya wanda zaki iya shanye shi kawai zaki amfani da shi.
Yana gyara jiki da fata sosai sosai, fatarki, fatarka, wannan haka har da namiji, ba iya mace ba kurin. Fatar mace ta kyau, ta sheƙi, ta fito tas, ko ba kamar Hajiya Maryam?
Kuma yana ƙara ƙarfin sha'awa da ni'ima ga 'ya mace da kuma shi ɗa namiji.
Na'am. Wato wannan dahuwar, wato ta ainihin hudun nan ba ainihin mace ba kaɗai ce.
Eh, har su ma mazan su ma ne musu Eh, ga gaba ɗaya ne musu amfani a jiki.
Har mu ma mazan kenan. Da kyau. To yan uwa, da ku je ku ta shaye-shayen abubuwan da ba su da amfani a jikinku.
Gaskiya.
A kimance, a binkitance, a lafiyance, masana na duniya su suka bayani, bincike akan wannan kanumfarin. Saka ga magani a gonan yaro ne, amma bai san yadda zai ba.
Ƙwarai.
To sai mu je bayani, Hajiya Maryam, na biyar. Yawwa, me kuma aka rairayo musu a bayani na biyar?
Ki sayi busasshen dabino, kanumfari, aya, za ki iya haɗawa da busasshen kwakwa. Shi wannan busasshen kwakwa Ba lallai ki samu busasshen kwakwa ka ɗanye ne, amma kuma za ki iya sanya shi ya bushe.
Ya bushe ba, ƙwarai kuwa.
Yawa har sai ya bushe, sannan sai ki haɗa su gaba ɗaya. Sai ki yawa dakawa za a yi.
Tunda dakawa za a yi ba, in tana da ɗanyenta ita kwakwar ba ta dafuwa.
Amma kar mu ce miki busasshen kwakwa ki ta je ki yawa ta zo su ta tunana.
Kwakwa dai wannan kwakwa ki shanya ta ta bushe.
Wannan dai normal kwakwa dai da ake ci.
Ƙwarai ƙwarai kuwa.
Idan aka fasa aka buɗe shi kenan, sai a shanya shi ya bushe. Zaki iya yanka shi ƙanana yanda zai saurin bushe miki.
Ƙwarai kuwa. Ki daka su ko a niƙa su a mai da su gari kenan, amma magana ta gaskiya dakan ya fi niƙan amfani. Ƙwarai kuwa.
Sai ki rinka sha da zuma ko da madara. Sannan zaki iya haɗawa, zai sannan zai daɗe bai lalace miki ba.
Sannan za ki iya niƙa su ki sha kamar kunu.
Haɗin yana matuƙar wanke ƙoda, yana ƙarawa mace ni'ima. Sannan za ki iya haɗa shi da aya da kuma dabino, yana daɗewa kuma bai lalace ba. Kuma za ki iya sa masa gyaɗar mata da mazan ƙwaila, ki ya kuma da mazan ƙwaila ki yi, za ki iya yin gari da shi, ki rinka sha da madara ko da zuma.
Wato ainihin in kun ji wannan bayanin da muka yi na biyar, ba wai ainihin maganin matan yake ba kaɗai, ƙodar kuma dattin da yake shiga ciki, shi wannan haɗin an yi shi yana wanke ƙoda. Sai haka yan uwa ku yi ƙoƙari a gwada wannan abubuwa.
Kaga ko darin ba sha shi dan lafiyar mu wani abu dai namu na gyaran jiki ba, kaga shi karan kanshi yawa dan lafiya, tunda gashi yanzu an ce ya taɓo ƙoda.
A sha shi dan lafiya ba, sosai kuwa. Gaskiya ne.
Kada ki manta da shan shayin kanamfari, wato girfa. Za ki iya sa ginseng ko citta, sannan za a iya haɗa shi da na'ana'a, tafarnuwa da dai sauransu.
Ina yawan sha, ni'ima ba za ta yanke miki ba, infection ba zai zauna miki ba, haka zalika jikinki ba zai rinka warin gaba-gaba ba, sannan kuma ba za ki rinka yawan jin kasala ba. Kin ji ba? Infection ba zai zauna ba.
Kar ka je ka sa mata su yi ta aiki. Tunda ka ce yawan kasala dai ba zai zauna a jikinsu ba.
A ba aiki ba ne. Sosai kuwa. Sannan kuma infection shi kansa, ai gashi malam ne bayani, infection shi ma ba zai zauna ba.
Ƙwarai.
Sannan gaba-gaba, ciwon gaba-gaba shi ma yawa jin kasala ɗin nan ba, inda ana shan wannan haɗin da muka yi na shidan nan, shi ma insha Allah duk ba za a samu wannan matsalolin ba.
Kamar irin ciwon gaɓoɓi haka, mutum ya ji jiki yawa eh, shi ma Yan uwana mata, da fatan dai kuna sauraro kuma kuna kallon mu, kuna jin irin duk bayanan da muka yi tun daga farko har zuwa na shida.
Akan amfanin kanumfari ga 'ya'ya mata da kuma kaɗan daga cikinsu abin da ya shafi maza, inda muka bayani abin da ya shafi misali infection ƙoda. Infection ba wai mata ne kaɗai ba, ya fi musu illa, amma dai mazan ma suna samun infection. Don misali in matarka tana da infection, dole ka ɗauka kai ma.
Dole kai ma za ka ɗauka, ƙwarai.
Dole kana da shi. Sai ka kiyaye kanka, sai Allah ya kiyaye ka. Mai sauraro, kaji yadda ta kasance a cikin shirin naku na kiwon lafiya, abin da ya shafi ɓangaren kanumfari.
Da masu kallon mu gaba ɗaya.
Kwarai ƙwarai kuwa. Don haka abin da muke so da ku a wannan tasha tamu ta Best Seller Channel, ku kasance kuna tare da mu, kuna bibiyar abin da muke kawo muku. Za mu dinga kawo muku irin waɗannan da kuma abin da ya wuce waɗannan ma. Me abin da ya wuce wannan shine likitan gaba ɗaya, wannan binciken su ne na masana. Likitocin gaba ɗaya za mu ringa ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, abin da ya shafi kowane ɓangare naku mu ringa kawo muku su, su ne muku bayani. Kawai abin da za ku ringa yi mana shine ku yi mana subscribing, ku yi mana liking, kuma ku yi sharing ɗin wannan ga 'yan uwanku domin su ma su amfana da wannan ɗimbin bayanin da muke muku. Wa Hajiya Maryam.
Maryam.
Eh, Hajiya Maryam, me zaki ce kafin mu karkare shirin?
Eh to, abin da zan ce sai dai in ce yan uwana mata, ku kasance da wannan tasha saboda za a rinka kawo muku abubuwan amfani wanda zai amfane mu mu mata da su ma maza.
Masha Allah. Wato godiya mara yankewa, mara iyakancewa ga kamfanin El Samad Nigeria Limited da suke ba mu ɗimbin gudunmuwa da gagarumar gudunmuwa a cikin wannan shiri. Kwarai ƙwarai, ba za mu manta da kamfanin El Samad Nigeria Limited ba da suke Kantin Kwari, da suke Unity, da suke cikin Ado Bayero Mall, don duk shirin da za mu kawo muku suna ba mu katuwar gudunmuwa a cikin shirin. Saka ba za mu manta da su ba. Sai zaka a takaicen takaita dai, mai sanya siyayyar kayan lefe, kayan birgewa na 'yan birni, 'yan kwalisa, sai ka gangara ka tafi kamfanin El Samad Nigeria Limited da suke Shoprite, ko kuma ka shiga Ado Bayero Mall nan cikin Shoprite, ko kuma ka tafi Kantin Kwari, ko kuma duk inda adireshin suke, in ka je kayan su iri ɗaya ne, sauƙi, rangwame, sai sai kamfanin El Samad Nigeria Limited.
Da rahusa duka gaba ɗaya ba, duk za su samu.
A nan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mu kasance da ku a shiri na gaba. Assalamu alaikum.